Me yasa kowane alheri ya faru ranar Ashura sai kuma ya zama kashe Imam Hussein shi ma ran Ashura ne? To kashe Imam Hussein ya zama mene kenan? Yau abin da suke so su ce mana kenan. A jirgi aka yi ruwan tufana, duk dai ranar Ashura ne. Kuma ranar ne ma aka tsamar da Ibrahimu daga wutar Namaru, da ranar shi ma ran Ashura ne. Ranar ne kuma kai duk alherin duniyar na ma to ranar ne. To har ma wani yadda ta ƙirji na da wani abin waje ce shi ma annabi ran Ashura aka haife shi. To ya ga kowane alkhairi ran Ashura ake, sai ce to amma ba su da ƙarfin halin su faɗi babban alkhairin da ya fi kowanne da ya faru a Ashura. Shi ne su ce rannan ne Banu Umayya suka kashe Imam Hussein. Shi ne alkhairin da ba su son su faɗa, amma shi ne alkhairin suka ɓoye, sai suka ce duk alkhairai a rannan ne, don kasancewa kashe Imam Hussein ma shi ma babban alkhairi. To tun da ranar biki ne kuma sai ka azumin sa. Kai murna lokacin buɗe baki. Ƙarfin hali ne ba su da shi, abin da suke so su ce kenan. Me yasa kowane alheri ya faru ranar Ashura sai kuma ya zama kashe Imam Hussein shi ma ran Ashura ne? To kashe Imam Hussein ya zama mene kenan? Yau abin da suke so su ce mana kenan. Abin da suke so su ce kenan. Ƙarfin hali ne ba su da shi na su faɗa, amma shi ne abin da suke nufi. Don su sun yi tabarruki ne da wannan rana, suka ƙirƙiro abubuwa daban-daban, har da cewa wai wannan mutum ya tattara ya tanajin abin da zai ci na shekara ya aje. Nan ma tsakanin mutanen mu akwai ƙa'idodi da yawa da suke da shi, da cewa suna ce mashi ranar cika ciki suke cewa. Wanda duk ya saki rannan ya kwana ya ba bai cika cikin shi ba, to duk shekara ma duk zai fama da yunwa ne. To haka nan duk suka baibai wani duk Banu Umayya ne shan mati suke, wato murna suke da sun kashe Imam Hussein, sun kawo ƙarshen gidan Annabi Muhammadu. Ba shi ba annabi suke ce mashi ba. Wanda shi a murnan Yazidu ya faɗi wayansu kalmomi wanda kuma har da littattafan suna za ka ga sun kawo yan nan. Ya ce la'ibat Hashimu bil mulki fala wahayun ja'a wala khabarun nazal. Ya ce Banu Hashim sun wasa da mulki ne, ba wani wahayin da ya zo, ba wani ma abin da aka saukar daga sama. Kuma shi bai yarda da wahayi ba, mulki ne kawai. Kuma shi ma irin maganan Fir'auna, mulki na hannunsa, aka kawo masa kan Imam Hussein ya tasa a gabansa har ya zungura da kafansa. Ya ce wannan